Wajen maulidi kuma ya kamata kafin nan a ɗan tsaya a gaisa kuma da 'yan uwa a babban masallaci. Yau da safe
Allah ya ƙara lafiya ma.
Gashi masallaci ya cika, ya sai ka ce sallar Juma'a za a yi. Wannan idan yana nuni da wani abu, yana nuni da abubuwa ne. A waɗanda suka tsaya a kan lamarin har muka haɗu ɗin nan, tsayayyu ne kuma amintattu ne wajen al'umma. Sannan al'umma da ta zaɓi a sanar da ita taro bayan awa 3 ko 4 ko awa 2 ko 3 kafin taron, ta bar duk abin da take ta zo wajen wannan taron, ya nuna ita ma shiriya ne a gabanta. Dan na tabbatar babu wanda yau bai soke wani abu ba, babu wanda bai da ya shirya zai wani abu amma sai ya soke, ya zaɓi ya zo masallaci ya yi ƙaba'in wannan lokacin a masallaci. To don haka muna godiya gare ku da wannan namijin himma. To kuma dama ba wai dan da ni zan faɗa ba ne, dan al'adar ku ce ta kara Katsinawa. Ni ma fa ba Katsine. Ni ma ba Katsine. Yau muna tare da mai girma shigowa, sai ke ce min alama dai kana da abu a Katsina. Ce, "Your Excellency, ai ba Katsina." Da na fara gaya masa nisba ta ta Katsina, sai ce lallai kai ba Katsina. Saboda haka mutum ya zo gidansu ne. Idan ya zo wajen Maulana Imam, babanmu, a iyayenmu ne, kila su suka raɗa mana suna a wannan garin. Saboda haka mutum yana cikin iyayensa ne da yayyinsa da ƙanninsa idan yana wannan waje. Ba zan tsawaita magana ba, zan yi magana biyu kawai. Ina fatan waɗannan magana biyu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su yi amfanin da ya dace da su. Abu na farko, ‘yan uwa, addinin Musulunci maraya ne a wannan zamani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce addini ya fara baƙo kuma zai dawo ya zama baƙo, tuba lil ghuraba. To lallai addinin Musulunci da wannan ma'anan ya zama baƙo. Karka ɗauka addini shine yawan suna na addini, yawan amsa sunan addini, kai har yawan cika masallaci ma, kai har kyan sallah ma. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce mutane ga sunan sun fi iya sallah, sun fi iya karatu, amma yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya ba? Saboda haka har kyan sa ba shine ma'aunin addini ba. Ma'aunin addini sifofin addini, ɗabi'un addini. Duk in za ka auna mutum, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa in za ka auna mutum, karka yawan sallansa da yawan kaza ya ɗauki hankalinka, duba shi wajen amana in an bashi ya yake yi da ita, duba shi wajen faɗi in ya faɗa ya gaskiyansa ko rashin gaskiyansa. Waɗannan su ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Menene al adlu wal ihsan? Ka auna kanka a ma'aunin al'adlu wal ihsan kullum. Menene adalci? Menene kyautatawa? Mu zama masu kyautata. Adalci shine ka zama mai adalci ga masoyinka da wanda baya son ka, da wanda baya son ka. Mu ji kalmar wanda baya son ka, maki shi ma kai masa adalci. Muna yawan faɗi kullum, da ka ga mutum yana adalci ga masoyi, baya adalci ga wanda baya son shi, to ba adili ba ne. Ainu Ainihin azzalumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce in ba dan rahma an aiko shi rahmatan lil alamin, kuma Allah ya yi alkawarin ba zai kifar da al'umma ba, zai azabtar da al'umma gaba ɗaya ba, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin su, da wannan ya isa a halakar da al'umma. Innama ahlaka man kana qablakum annahum idza saraqa minhum ash-sharifu tarakuhu, wa idza saraqa minhum ad-da'ifu ko al-wadi'u aqamu alayhi al-hadd. Ko idan babba mai matsayi ya yi laifi, sai a yi ma laifin fassara, sai a canza mata suna. Idan wanda ba ɗan kowa ba ya yi laifi, sai a ɗauki mataki a kansa. Kaga al'adul intiqai, adalci na zaɓi: wa zan yi wa adalci, wa ba zan yi wa adalci ba? Zan zaɓi wani in masa adalci, zan zaɓi wani ba zan masa adalci. Da mutum ya zama haka, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce shine dalilin halakar da wanda aka halakar kafin. Sura ka suka ɗaura kanka a ma'auni na wannan al'adlul intiqai din. Yanzu mu muna nan muna jin kamar ma cutar da wanda ba ɗan ƙungiyar mu ba addini. Kai ɗan ɗariƙa ne, kana jin ɗan izala ba ya da irdo, ba ya da wata mutunci da ya waje ba a kare. In shi ɗan izala yana jin ɗan ɗariƙa ba ya da wata mutunci da ta waje ba a kare, zai ci naman shi, zai cuce shi in dama ta samu. Yanzu duk manyan malaman izala, manya ƙwarai, na san ana ɗauka.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
In suka sami dama, ban san ko malaman ɗariƙa sun yi haka, amma na tabbatar waɗanda na sani ba za su yi haka. In suka sami dama a garin Katsinan nan, saƙo ya zo ta hannunsu a raba wa malamai, to sai an yi da gaske chief imam da liman ratibi da shehi ɗaya ko biyu za su samu, za su ɗauko matasa malaman islamiyya da limaman masallacin shagunan da aka mayar masallatai don su sa musu iya hankali, don su sa musu manyan suna: chief imam markaz kaza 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 al-islami, chief imam markaz kaza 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 as-salafi, chief imam. Sai a jero, sai a haɗa chief imam shi ma a sa shi a layi, a haɗa babban liman ratibi shi ma a sa shi a layi, a haɗa shi da waɗannan. In ka duba sai ka ga malaman su guda 88, kai kila ma 98, wanda ba nasu ba kuma guda biyu. Kuma wai wannan malamin addini ne, to me ya maraban shi da honorable?
Babu.
Saboda Allah da Annabi, mene ya raba shi da honorable da wannan tasarruf ne, da wannan zalunci, da wannan adalci intiƙai din? Wai malamin addini ya je ya zama honorable? Dama ba a zaton wuta a masaka, ko ba haka ba? To wai wannan bi'ar masu intisabi da addini, na sani, na sani da yaƙini, in zan ba da labarin ni abin da aka yi mini ni a jami'ar Ahmadu Bello da sunan ana wa sunna aiki, wallahi azim zan rubuta shafi 100.
Allah ya ƙara lafiya.
Da sunan wai sunna ake wa aiki, a danne shi, bari a danne mu. Gashi kuma Allah ya daga mu. Amma an danne mu da yawa, ana jin cewa wannan danne wanda ake mana lada ake samu. Saboda haka aka goya musu, dan bid'a ne, ku danne shi. Ba mu ba, har masu jingina da mu, har masu jingina da mu, in an san wane ya jingina da mu, shi ma za a danne shi, a karya shi, saboda ana wa sunna aiki. Idan ma ɗan ɗariƙa ya haka, sunansa azzalumi. Idan ɗan ɗariƙa ya haka, sunansa azzalumi. Idan kowa ya haka, sunansa azzalumi. Al'adlul intiqai kenan. In naka ne ɗan ƙungiya, a ɗaga shi, wanda muke da Shi wanda ba mu da alaƙa da shi mu danne shi. To har sai mun bar wannan ɗabi'a, sannan za mu abin da muke zato daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mu zama masu adalci ga mai son da mai, mu zama masu adalci ga kowa da kowa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu zama masu adalci ga dukkan halittar Allah, ga dukkan bayan Allah. Idan muka yi wannan, sai kuma mu ƙara da kyautatawa. Mu zama masu kyautatawa, masu kyautatawa, masu kyautatawa duk wanda muke mu'amala da shi. Shi kuma kyautatawa, kamar yadda na saba faɗi kullum, ba biki ba ne na mata. Idan ta baki atamfa, ki jira nata bikin ki mayar mata. Kyautatawa ibada ce da ake yin ta don Allah. Saboda haka in ta ya kyautata maka, ka kyautata masa. In ya munanta maka, ka kyautata masa, saboda domin Ubangijinsa kake kyautatawa, ba don shi ba. Wajen Allah kake jiran ladan wannan kyautatawa. Wannan su ne sifofin musulunci, ‘yan uwa. Kuma da wannan sifofin ne addinin musulunci ya ɗaukaka. Da wannan sifofin ne addinin musulunci ya yi ƙarfi, ya zama abin tabbata, ya zama cikin ƙanƙanin lokaci ya mamaye dukkan duniya. Kuma addinin al'ummar musulmi ba su gamu da zilla da ƙasƙanci a rayuwa ba, ba koma ba, sai da suka ɗauki akasin waɗannan sifofin suka sa su a gaba a cikin rayuwa a matsayin abin da suke aikatawa. To shi kuma adalci yana tabbata ko da kafirci, ko da kafirci, ko shugaba kafiri ne, in ya zama mai adalci, Allah na tabbatar da lamarinsa. Haka kuma ko shugaba musulmi in ya zama azzalumi, Allah na tarwatsa lamarinsa. Saboda yan uwa, mu zama musulmai na sifofi, musulmai na sifofi, ba musulmai na sunaye ba. Mu zama musulmai na sifofi, sifofinmu su zama na musulunci. Menene sifofin musulunci? Mene amfanin ka ce kai kana musulunci, sunanka musulmi, amma ba sifofin musulmi tare da kai? Duk inda zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon musulmai, mu'minai, sifofinsu yake yaba, ba sunayensu. Shi yasa Alqur'ani, in ma ka lura da dukkan Alqur'ani, ba za ka ga waɗanda aka kira sunayensu daga cikin al'ummar musulmi ‘yan kaɗan ne, ko ‘yan kaɗan ne wanda aka kira sunayensu gaba ɗaya. A musulunci ma kam Zaidu kawai aka kira, Ibnu Haritha, ko? Dan mene? Domin abin da ake nema a tabbatar sifofin: muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin, haka wa abkara, ko? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, haka, ko? Zaka ga kullum Allah subhanahu wataala sifofin: kad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizzakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim hafizun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim, haka, hafizun. Haka zaka ga Allah subhanahu wata'ala yana ta ba mu sifofi, yana mu sifofi, ba sunaye. Zaka yan uwa, mu dawo daga rakiyar sunaye. Kuma koya kai da'awar suna, koya kai da'awar suna, idan sifantu da sifofin wannan sunan ba, sunan shi kawai da'awa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: annasu ka ibilil mi'a la tajidu fiha rahila. Mawaki yana: wa kullum yad'una wisala layla wa ila la Aqirru lahum bidhaka inni la aftahu ayni hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Dan mene? Dan ba sifofi. Sura ka yan uwa da Allah mu sifanta da sifofi, mu kyala da'awa, mu kyala da'awa. Kana ta da'awan wasu sunaye, kai ne kaza, kai ne kaza, ka kai. Ina yawan gaya mutane, Shekul Islam radiyallahu anhu lokacin da ya
Bayis.
A gara ka ce radiyallahu anhu. Wannan ihun Ilyas din, ban ce ba kyau ba, Ilyas din ne mana, amma kawai sha'awa kai zikirin Allah, alladhina idza ruku zikira Allah, ko haka idza zukiru zikira Allah, ko an ambace shi sai ka ambace Allah, sai ka yi taraddi gare shi, ka ce radiyallahu anhu, kai zai kara mata taraki. Ban ce Ilyas din ba zai kara maka taraki ba, ban shiga wannan duniyar ba, amma dai lokacin da ya rasu, al'adar mutanen Senegal da wata al'ada ita ce idan shugaba a basu, idan shugaba ya rasu, NT Palace, idan shugaba ya rasu a to amma wannan sai dai in jira ku gama to ban da magana. Yawwa, sai wanda zai sha sai ya ɗauka. Lokacin da Shehu radiyallahu anhu ya koma zuwa ga Allah, al'adar mutanen Senegal ana zuwa a yi masa shaida, a yi wa wanda ya rasu shaida haka a kabarinsa kafin sallah, bayan sallah kafin a sa shi a kabari za a yi masa shaida. Wannan al'ada ce kawai ta mutanen, haka suke yi. Mun shaida wani ɗin nan yana da hali kaza, yana da hali kaza, mun san shi da kaza, za a samu wanda ya san shi sosai, shi zai yi wannan shaida. Da ya zo sai aka nemi Sayyidi Ali, ka san kuma dai Sayyidi Ali a sanin Shehu da wahala sami irinsa. Ya zo ya tsaya zai yi shaida, kowa yana jira ya ji jinjina da ma'anona manya. Ya tsaya bai mai dai shi, ya ce na shaida musulmi ne kuma ya rasu musulmi. Ya juya. Ya ce na shaida musulmi ne kuma na shaida ya rasu yana musulmi. Shehi mu Maulana Sharif radiyallahu anhu, a wani lokaci ana da wane ne sahibul waqti, wane ne gausi, wane ne kaza. Sai aka zo muna zaune haka, sai wani ya zo yana gaya mashi, ai yanzu wasu na cewa kai ne gausi kaza kaza, wannan wasu na cewa ba kai bane, wane ne, duk suka gama. Sai ya ce mu ai duk wannan mun bar masu, su masu wannan abu. Ya ce mu abin da muke so mu rayu musulmi mu koma zuwa ga Allah musulmi. Ce mu ya ishe mu mu rayu musulmi mu koma zuwa ga Allah musulmi. Kuwa lamarin ba wai alqab da da'awi ba, kuma ba banci yawan sallanka da ƙiyamun lailinka da yawan azuminka da yawan azkaranka, ban ce ba su da amfani ba, amma dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba su bane. Dukan mu mun san hadisu thalathatin ladina zahabu ila buyutin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sa'alu an ibadatihi fa ka'annahum taqaluha ko fa qala ahaduhum amma ana fa sa'aqumu al-layla abada, wa qala ath-thani amma ana fa sa'asumu dahr, wa qala ath-thalithu amma ana fa sa'tazilu an-nisa. Irin suna ji suka je suka tambayi ibadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yake ibada? Ya gaya musu, suka ce to wannan ai shi manzo ne, Allah ya yafe mashi ma taqaddama min dhanbihi ma ta'akhkhara, in ma akwai dhanbu dun baki wala dhanba. To sai ɗayan su ya ce to ni zan ta qiyamul layli kullum ba bashi, ɗaya ce zan ta azumi ba bashi, ɗaya ce ni ba ruwana da mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fusata, fusatan da an daɗe ba a ga irin fusatan a fuskan shi ba. Ce inna a'lamakum wa atqakum billahi ana wa akhshakum lillahi ana. Ce a cikin ku akwai wanda ke da tsoron Allah ne? Ya ce walakin usalli wa aqut wa asumu wa uftir wa nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Da zai nuna mana aikace Sifan ɗan aljanna, ina yawan faɗa mutane, ina yawan faɗi ko duk an saba ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka bi duka, ni ɗin nan ma Allah ya taimake ni da jimawa na yi wani littafi, Al-Mi'atul Mubashsharuna bil Janna, mutane 100 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa albishir da aljanna, ba 10 bayan 10 ƙarin 90. To in ka bi wannan mi'an da ƙari akan mi'an da ko nawa ne, ba za ka sami ko ɗaya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa albishiri da aljanna saboda yawan wuridi, ko saboda yawan azkarai, ko saboda yawan qiyamul laili, ko saboda yawan azumi ba. Dukansu ko mafi yawansu za ka samu an masu albishir da aljanna ne saboda wata hidima da suke yi ga halittar Allah. Halittar Allah nan kuwa har da kare, har da kare ko wata karuwa ce ma ta shiga aljanna. Shi yasa irin waɗannan mutanen ɗan duniyan da kake ganin su, kai dai ka faɗa da halayensu da ɗabi'unsu, amma ba ruwanka da su. In ba haka ba, wallahi sai ku je lahira su baka mamaki da wani abu da suke yi tsakaninsu da Allah, kuma Allah ya karɓa, kuma shi baya shawara da kai kafin ya karɓa. Ba wanda Allah yake shawarta kafin ya karɓi aikin wani. Suna kai dai ka kyamaci aikin da suke yi akan aikin, amma ba ruwanka da su, ka bar su su da mahaliccinsu. Allah kaɗai ya matsayinsu a wajensa. To saboda ka yi uwa, mu riƙe kyawawan sifofi, mu riƙe kyawawan ɗabi'u. Ɗariƙan nan da kake ci, wazifa da lazimi da zikirin juma'a alamomin ta, amma ainihin ɗariƙan tsarkakan zuciya ne da zama na Allah. Ko tanaza'a an-nasu fi sufi wa ikhtalafu wa zannahu al-ba'd mushtaqqan min as-sufi wa lastu amnahu hadha al-isma ghayra fatan safa fa sufiya hatta summiya as-sufi. Sufanci safa'i ne, tsarkin zuciya ne. Da haka dan kana da awan ɗariƙa, ka dan wai ka rataye tasbaha 13 a wuya, ka rataye bakwai a hannu, ka duk waɗannan, to gaya maka gaskiya, ɗariƙa daban, wannan abubuwan daban. Ban shiga cikin hukuncin wannan ba, ban ce maka haramun ka aikata ko ba haramun ba, ni ban magana kan hukuncin wannan, amma abin da yake gaya maka dai ba shi ne ɗariƙar ba. Ɗariƙar kyautata fuskantar Allah ne, kyautata nufan Allah ne. Ba matsala ce ta sunaye ba, matsala ce ta ayyuka. Wannan sunayen, waɗannan 'yan ɗariƙa, waɗannan 'yan faila, waɗannan 'yan salafiya, waɗannan 'yan shi'a, waɗannan 'yan sunna, waɗannan duk biɗa, duk biɗa ne. Wa ke jin tsoron Allah? Wa